Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan gida namu na Tsohon Kundi TV, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu. A yau ma Allah ya dawo da mu a cikin wani sirri na wato ainihin hadda, kaifin ƙwaƙwalwa. Ga duk wanda yake da buƙatar wannan sirri zai iya yin sa kamar yadda muka yi bayanin sa a ciki dalla-dalla. Wannan sirri, bayan Allah, a tsaya a fahimce shi sosai daga farko har ƙarshe, zai taimaka wajen masu neman karatu wanda ƙwaƙwalwarsu take da wato matsala wajen kasa riƙe wasu abubuwa na karatu. Idan kuma mutum ya masa yawa, ya masa wahala, to zai iya neman mu wanda insha Allahu muna da haɗaɗɗu wanda muka haɗa da kanmu wanda muke bayar da su ga duk wanda yake so, tun daga manya har zuwa ƙanana. Amma wannan sirri gashi nan dai za ku ji yadda muka yi bayani a cikin. Sannan akwai na manyan mutane, akwai na yara a ƙanana, domin dai samun nasara da ƙarfin hadda insha Allah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Har ilau da ga wani sirri shi ma na karatu nan insha Allah ta'ala. Sirri ne mai matuƙar ƙarfi da kuma girma, wanda shi ma sirri ne wanda aka samo shi daga gun Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ƙara mai yadda. Kuma yana cewa sirrin da duk wanda zai sha to ya zama na mutane biyu ne suka sha sirrin, saboda yana da ƙarfi. Idan za ku sha kenan, in ka an kun gama haɗa sirrin, to sai ku raba rubutun kashi biyu, ɗaya ya sha ɗaya, ɗaya ma ya sha ɗaya. Idan ku ɗalibai ne masu neman ilimi fa, to insha Allah ta'ala za a yi mamakin samun ilimi da kuma sauƙin samun shi. A ƙanƙanin lokaci za a ganka da ilimi sosai. Za a ga wani rubutu nan. To farko rubutun ana rubuta shi ƙafa bakwai. Na'am, afuwa, ana rubuta da farko dai ana rubuta Fatiha ƙafa uku, Alam Nashara shi ma ƙafa uku, sannan sai a rubuta wannan sakan da bayan da aka gansu a rubuce, za a rubuta ƙafa ɗaya. Idan an rubuta sai a wanke. Idan an wanke, za a zuba zuma a cikin rubutun. Na'am, da za a zuba zuma farin saƙa a cikin rubutun, sannan kuma ana zuba garin kanamfari a ciki, sannan sai mutum ya sha. Ko biyun kenan za ku haɗu a raba rubutun kashi biyu, wannan ya sha kashi ɗaya, wannan ma ya sha kashi ɗaya. Kuma ranar Juma'a da asuba za a sha. Za ku yi rubutun tun da daddare kenan, sai ku yi redin shan shi insha Allah. Kuma wasu suna yin rubutun ɗin da zuma, sannan sai a wanke shi, sai su kuma zuba garin kanamfari. To ko da da tawada aka yi rubutun aka zuba zuma ɗin farin saƙan, sannan aka ainihin zuba garin kanamfarin, sai a jira da asuba. Da asuba kuma, asuba ranar Juma'a kenan, sai mutum ya shanye, ya ɗan yi nafilfilin shi, sannan sai ya fita ya je ya yi sallar asuba, ya dawo ya kwanta. To insha Allah ta'ala zai ga ilimi mai ƙarfin gaske. Wannan sirrin shi ma mujarrabi ne, mujarrabi ne, mujarrabi ne. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Masha Allah. A'udhu billahi minash